Wai kun san da cewa rufe VVT-i da muke yi mu hana shi motsi yana da babban illa a mota? Yau bari mu duba matsalolin da rufe wannan abun yake haifarwa idan an rufe shi a jikin mota. Mafi yawancin lokaci akwai wani ƙara da mota take yi da safe, ko kuma idan an faka ta daɗe ba a tada ita ba, in ka tada ita za ta yi wani ƙara kafin daga baya ta ci gaba da aiki normal. Mutane ba sa son jin irin wannan ƙaran, sukan ce a magance musu matsalar. Idan aka kawo muna, maimakon mu nemi kayan gyaran wannan abun a gyara shi ko kuma a nemo wani a canza, sai mu buɗe shi, mu rufe shi, mu hana shi aiki. Wannan yana da babban illan da yake yi a jikin mota. Na farko, bari mu duba menene aikin wannan VVT-i ɗin a jikin inji. Aikin VVT-i shine daidaita yanayin tafiyan inji daidai da yadda ka taka totur ɗinka. Kana taka totur, yana ƙara adjusting buɗewan valve, idan ka ɗaga ƙafa kuma ya rage. An yi wannan fasaha ne musamman domin taimakawa wurin rage shan mai a jikin mota da kuma taimakawa mota a yayin da ka taka ko kuma ka ɗauki lodi, kana son ka yi tafiya mai ƙarfi, kana takawa shi kuma yana adjusting na wannan abun domin me? Ya ƙara buɗe valve ɗin, ya ƙara samun iska da mai ya shigo cikin injin ɗin sosai sosai yadda ake buƙata. Ga illolin da injin yake iya samu idan aka rufe wannan system ɗin, aka hana shi aiki. Na ɗaya, ƙarfin injin ɗin zai ragu. Na biyu, injin ɗin zai ringa shan mai. Na uku, rawan inji. Idan aka rufe VVT-i, akwai yanayin da za ka ga injin ɗin yana rawa, baya yin aiki daidai yadda ya kamata. Saboda tsarin VVT-i yana da wani sensor, ko kuma mu ce solenoid, wanda yake buɗe shi yake rufe shi. A yayin da ka taka totur, wannan solenoid ɗin shi yake buɗewa, mai ya shiga ciki, ya ƙara buɗe valve ko kuma ya rage buɗewan valve. Idan aka dakatar da shi, aka tsayar da shi aiki wuri ɗaya, zai ɗan sa injin ya ɗan ringa yin rawa, baya yin aiki yadda ya kamata a wasu motocin. A wasu motocin kuma yana aiki lafiya lau, sai dai me? Zai sa check light ya nuna a injin, sannan kuma ba zai ringa performing kamar yadda injin ɗin da yake da VVT-i ɗin shi yake aiki normal yake performing ba. Kamar yadda na ce, idan aka rufe VVT-i, ƙarfin injin yana raguwa. Ta yadda ƙarfin injin yake raguwa shine, a da idan aka taka accelerator, akwai sensor ko kuma in ce solenoid ɗin da yake buɗewa, mai ya ƙara shigowa, yadda zai buɗe valve, valve ya ƙara buɗewa da kyau. Saboda idan ka taka totur, ana buƙatar ƙarfi, injin ɗin ya ƙara motsi yadda ake buƙata. Shi a wannan lokacin wannan VVT-i ɗin, mai yana shigowa ciki ya hura wannan abun, sai ya ƙara danna valve, ya buɗe. Idan ya kasance an rufe shi, to injin zai tsaya ne ya ringa aiki a yanayi ɗaya, ba zai iya ƙara wannan ƙarfin da ake buƙata ba. Haka idan kana a tafiya hankali, ba zai iya rage ƙarfi yadda ake buƙata ba. Sanadiyan hakan ƙarfin injin ɗin zai ragu. Sai abu na biyu da na ce, yana ƙara shan mai a jikin mota. Dama wannan abun an saita shi ne akan idan aka taka mota ya ƙara buɗewa, idan kuma kana tafiya a hankali sai ya koma ya ringa buɗe valve a hankali yadda ba zai sha mai ba. A yayin da aka rufe shi, zai tsaya tsakiya ne daidai da saitin timing motar, ba zai ringa adjustment ya ringa low ko ya ringa yin high na timing ba. Idan za ku tuna, a motocinmu na baya akwai inda ake high ɗin mota idan ana so ƙarfin injin ɗin ya ƙaru, akwai inda ake ragewa. So shi wannan aikin shi ne kenan, kamar yadda wancan distributor yake aiki, yana ƙara, ana ƙara mashi ƙarfi, ana ragewa. Shi wannan nashi automatic ne, yanayin yadda ka taka totur haka yake buɗewa, idan ka rage kafa kuma zai ragu. So idan aka rufe shi, saboda baya aiki yadda ya kamata, hakan zai iya kawo yawan shan mai. Sai abu na uku da na ce, injin zai iya yin rawa. Lokacin da bawula suka rufe ko kuma suka buɗe ba daidai ba, ba sa tafiya daidai da yanayin yadda aka tsara musu. Don shi wannan abun yana aiki ne tare da brain box, yana aiki tare da totur, a haɗe suke da totur zuwa brain box, sannan yake kawo aiki zuwa nan wurin. Idan ya kasance an rufe shi, baya aiki daidai yadda ya kamata tare da brain box, hakan zai sa ya ringa yin misfiring wasu lokuta. Wani lokaci kawai za ka tarar injin ɗinka, za ka ga plug na aiki lafiya lau, amma za ka ga injin ɗin yana rawa. Ka kai ma bakanike a duba, a duba, a duba, kuma ka ga abin ya ƙi daidaituwa.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake haifar da irin wannan matsalar. Sai abu na hudu, check light. Daga lokacin da aka rufe wannan abun, check light zai nuna, kuma check light nan ba zai taɓa ɗaukewa ba, saboda brain box ya gane cewa wannan abun baya aiki daidai. So idan mutum ma abuci rashin son ganin check light a dashboard ne, daga an rufe wannan abun check light zai nuna. Ko da an sa kwamfuta an yi clearing nashi, zai ƙara nunawa. Code ɗin da yake nunawa yana nuna P0010 ko kuma P0011 ko kuma P0012 da dai sauransu. Waɗannan su ne suke nuna cewa akwai matsala a jikin tsarin aikin VVTi, maybe ko solenoid ya samu matsala ko kuma VVTi ɗin ya samu matsala. So idan ya kasance an rufe shi baya aiki, check light zai nuna direct, yana nuna cewa motar nan fa akwai matsala a jikin injin ɗin shi. Sai wani abin da zai iya haifarwa kuma idan aka rufe wannan abun shine zai iya haifar da matsala ga emission system. Menene emission system? System ɗin da ake yi na wanda yake kula da tataccen iska da yake fita na hayaki wanda mota take konawa. Idan bawula ba su aiki yadda ya kamata, gas ɗin da ke fita daga jikin salansa na iya karuwa da kuma gurɓatuwa, wanda zai sa mota ta kasa haye gwajin emission test. Idan kana irin kasashen nan ne da ake duba emission test, irin kasashen da mutum ma ba zai iya aiki da mota ba in bata da catalyst, rufe wannan abun zai iya haifar maka da matsala. Idan aka zo aka yi checking na motar, ta nuna cewa akwai matsala a jikin wannan injin din naka. Me dalilin da yasa ake rufe wannan VVTi din? Kamar yadda na yi bayani a baya, wannan abun yana iya yin failing saboda akwai wasu fiber fiber, ko in ce robobi da suke a cikin shi wanda suke taimaka mashi yake motsawa gaba da baya. Idan waɗannan robobin suka ci, suna haifar da jinkiri wani lokaci wurin yin aikin wannan abun, ko kuma su haifar da failing na mai ɗin da wannan abun yake tarawa a ciki, ko kuma idan oil pump ya fara yin weak, baya harbo ma injin mai yadda ya kamata. Wani lokaci za ga an tada mota da safe, ko kuma idan mota ta kai awa 2 ko 3 da ajiyewa, idan aka tada sai ka ji ta yi wani ƙara sannan ta yi aiki normal. Mafi yawancin mutane ba sa son irin wannan ƙaran. Wannan dalilin ne yake sawa ake rufe wannan abun. To yana da kyau idan dai har kana inda za a iya samun wannan abun ko kuma kayan gyaran shi, the best way a so kayan gyaran a gyara, ko kuma a so wani mai kyau a canza. Idan kuma matsalan oil pump ne ko kuma matsalan engine oil ɗin da kake amfani da shi, don engine oil na ɗaya daga cikin abin da yake haifar da matsala a wannan abun. Da ya kasance engine oil ɗin da ake amfani da shi ba daidai ba ne da wanda ya kamata motar ta yi amfani da shi, yana saurin kashe wannan abun, ya sa mota ta ringa yin wannan rikicin. Shawara shine, idan kana da matsala akan wannan abun VVTi, ka gyara shi ko kuma ka canza wani kamar yadda na yi bayani, a maimakon a kulle shi. Hakan zai ba injin damar aiki yadda ya kamata kuma ya yi lasting. Wannan shine ɗan takaitaccen bayanin da za mu yi akan wannan abin da ake kira da VVTi. Idan kana son ganin wasu bidiyoyi da na yi a baya wanda suke nuna yadda ake rufe shi, idan misali a inda kake babu kayan gyaran shi kuma baka samu wani ba kuma ba a son wannan karan, akwai wannan bidiyon a cikin YouTube channel ɗina, already na riga na yi shi. Akwai bidiyon da kuma na yi wanda nake bayani akan yadda yake aiki. Kowanne idan kana so za ka samu insha Allah. Idan wannan bidiyon nawa ya burge ka, ka daure ka danna min subscribe, sannan ka danna ƙararrawa don samun sababbin shirye-shirye na da zarar na ɗora. A taimaka a maya 'yan uwanmu Hausawa sharing, musamman masu gyaran motoci da kuma masu amfani da motoci, don su masu ƙaru da wannan ilimin. Allah ya samu dace.